Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar kai bakin ciki ko me ka rasa a gidan duniya, matuƙar kana da wasu halaye guda huɗu, akwai wasu ɗabi'u guda huɗu. In dai kana da waɗannan ɗabi'un, to kar ka taɓa bakin ciki, bi ma'ana aljanna taka ce kuma Allah yana son ka. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗo su, ya ce a hifzu amanatin, shine tsare amana. In kaga kana kiyaye amana da magana ko da aiki, kar ka taɓa bakin ciki ko me ka rasa a duniya, a ƙarshen rayuwarka za ka ci nasara. Sannan sai sidiku hadithan, gaskiya yayin da ka tashi magana. Idan kaga kai ba makaryaci ba ne, ba ka ma mutane ƙarya ko don ka ci abinci, ko don ka samu girma, ko don ka nuna fifiko, ko don ka haɗa fitina, ko ma don menene, in dai ka zamto cikin masu gaskiya, to Annabi sallallahu alaihi ce kar kai bakin ciki. Sannan sai na uku, Annabi sallallahu alaihi ce husnul khaliqa. Idan kaga kana da kyakkyawar ɗabi'a, malamai suka ce kyakkyawan ɗabi'a shine ka duba kaga kai baka cutar da wani da gangar, sai dai kuskure ta ɗan adamtaka, wannan ba wanda ke iya kubuce masa, duk ɗan adam ajizi ne. Amma idan ka fahimci ka muna nama wani, to roƙi yafiyansa, canza daga wannan, kai abin da Allah yake so. Wannan shine suka ce na farko, duk mutum da ake ce mai yana da makarimul akhlaq ko husnul akhlaq, shine makarimul akhlaq ko shine a samu mutum baya cutar da mutane a karan fari, shi ya farar da cutar. Sannan na biyu, wasabru alal adha, in an cutar da shi yana haƙuri, yana jure ma cutarwa da mutane ka iya yi masa. Sannan suka ce wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Duk mutumin da ke umurtan mutanen al'umma nan sallallahu da abu mai kyau, yana hana su mummuna, ana ƙirga cikin wanda suke da. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar kai bakin ciki ko me ka rasa a gidan duniya, matuƙar kana da wasu halaye guda huɗu, akwai wasu ɗabi'u guda huɗu. In dai kana da waɗannan ɗabi'un, to kar ka taɓa bakin ciki, bi ma'ana aljanna taka ce kuma Allah yana son ka. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗo su, ya ce a hifzu amanatin, shine tsare amana. In kaga kana kiyaye amana da magana ko da aiki, kar ka taɓa bakin ciki ko me ka rasa a duniya, a ƙarshen rayuwarka za ka ci nasara. Sannan sai sidiku hadithan, gaskiya yayin da ka tashi magana. Idan kaga kai ba makaryaci ba ne, ba ka ma mutane ƙarya ko don ka ci abinci, ko don ka samu girma, ko don ka nuna fifiko, ko don ka haɗa fitina, ko ma don menene, in dai ka zamto cikin masu gaskiya, to Annabi sallallahu alaihi ce kar kai bakin ciki. Sannan sai na uku, Annabi sallallahu alaihi ce husnul khaliqa. Idan kaga kana da kyakkyawar ɗabi'a, malamai suka ce kyakkyawan ɗabi'a shine ka duba kaga kai baka cutar da wani da gangar, sai dai kuskure ta ɗan adamtaka, wannan ba wanda ke iya kubuce masa, duk ɗan adam ajizi ne. Amma idan ka fahimci ka muna nama wani, to roƙi yafiyansa, canza daga wannan, kai abin da Allah yake so. Wannan shine suka ce na farko, duk mutum da ake ce mai yana da makarimul akhlaq ko husnul akhlaq, shine makarimul akhlaq ko shine a samu mutum baya cutar da mutane a karan fari, shi ya farar da cutar. Sannan na biyu, wasabru alal adha, in an cutar da shi yana haƙuri, yana jure ma cutarwa da mutane ka iya yi masa. Sannan suka ce wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Duk mutumin da ke umurtan mutanen al'umma nan sallallahu da abu mai kyau, yana hana su mummuna, ana ƙirga cikin wanda suke da. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar kai bakin ciki ko me ka rasa a gidan duniya, matuƙar kana da wasu halaye guda huɗu, akwai wasu ɗabi'u guda huɗu. In dai kana da waɗannan ɗabi'un, to kar ka taɓa bakin ciki, bi ma'ana aljanna taka ce kuma Allah yana son ka. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗo su, ya ce a hifzu amanatin, shine tsare amana. In kaga kana kiyaye amana da magana ko da aiki, kar ka taɓa bakin ciki ko me ka rasa a duniya, a ƙarshen rayuwarka za ka ci nasara. Sannan sai sidiku hadithan, gaskiya yayin da ka tashi magana. Idan kaga kai ba makaryaci ba ne, ba ka ma mutane ƙarya ko don ka ci abinci, ko don ka samu girma, ko don ka nuna fifiko, ko don ka haɗa fitina, ko ma don menene, in dai ka zamto cikin masu gaskiya, to Annabi sallallahu alaihi ce kar kai bakin ciki. Sannan sai na uku, Annabi sallallahu alaihi ce husnul khaliqa. Idan kaga kana da kyakkyawar ɗabi'a, malamai suka ce kyakkyawan ɗabi'a shine ka duba kaga kai baka cutar da wani da gangar, sai dai kuskure ta ɗan adamtaka, wannan ba wanda ke iya kubuce masa, duk ɗan adam ajizi ne. Amma idan ka fahimci ka muna nama wani, to roƙi yafiyansa, canza daga wannan, kai abin da Allah yake so. Wannan shine suka ce na farko, duk mutum da ake ce mai yana da makarimul akhlaq ko.
Ko husnul akhlaq shine makarimul akhlaq, ko shine a samu mutum baya cutar da mutane a karan fari, shi ya farar da cutar. Sannan na biyu, wasabru alal adha, in an cutar da shi yana haƙuri, yana jure ma cutarwa da mutane ka iya yi masa. Sannan suka ce wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Duk mutumin da ke umurtan mutanen al'umma nan sallallahu da abu mai kyau, yana hana su mummuna, ana ƙirga cikin wanda suke da. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar kai bakin ciki ko me ka rasa a gidan duniya, matuƙar kana da wasu halaye guda huɗu, akwai wasu ɗabi'u guda huɗu. In dai kana da waɗannan ɗabi'un, to kar ka taɓa bakin ciki, bi ma'ana aljanna taka ce kuma Allah yana son ka. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗo su, ya ce a hifzu amanatin, shine tsare amana. In kaga kana kiyaye amana da magana ko da aiki, kar ka taɓa bakin ciki ko me ka rasa a duniya, a ƙarshen rayuwarka za ka ci nasara. Sannan sai sidiku hadithan, gaskiya yayin da ka tashi magana. Idan kaga kai ba makaryaci ba ne, ba ka ma mutane ƙarya ko don ka ci abinci, ko don ka samu girma, ko don ka nuna fifiko, ko don ka haɗa fitina, ko ma don menene, in dai ka zamto cikin masu gaskiya, to Annabi sallallahu alaihi ce kar kai bakin ciki. Sannan sai na uku, Annabi sallallahu alaihi ce husnul khaliqa. Idan kaga kana da kyakkyawar ɗabi'a, malamai suka ce kyakkyawan ɗabi'a shine ka duba kaga kai baka cutar da wani da gangar, sai dai kuskure ta ɗan adamtaka, wannan ba wanda ke iya kubuce masa, duk ɗan adam ajizi ne. Amma idan ka fahimci ka muna nama wani, to roƙi yafiyansa, canza daga wannan, kai abin da Allah yake so. Wannan shine suka ce na farko, duk mutum da ake ce mai yana da makarimul akhlaq ko husnul akhlaq, shine makarimul akhlaq ko shine a samu mutum baya cutar da mutane a karan fari, shi ya farar da cutar. Sannan na biyu, wasabru alal adha, in an cutar da shi yana haƙuri, yana jure ma cutarwa da mutane ka iya yi masa. Sannan suka ce wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Duk mutumin da ke umurtan mutanen al'umma nan sallallahu da abu mai kyau, yana hana su mummuna, ana ƙirga cikin wanda suke da.